Mu riƙe al'adarmu, mu riƙe al'adarmu, mu daina cin farin baki. Maƙaddashin Bichi, na gode, mai girma don mai girma, tafiya ka ta mulki ce, ko zaman ka na mulki ne, rayuwa ka ta mulki ce, mai dubu dubin riga. Wannan ƙungiyar mu ce, waiwaye adon tafiya.
Kada kai ɗan magori. Assalamu alaikum. A yi mun afuwa, na zo makare, na san dama. Ni bambaran nan nake son a bawa da Professor Maryam ko ɗaya daga ciki a nan wanda zai mana amfani da bambaran nan, to za mu ji daɗi, domin kowa da abin da ya sani yake abin nan. Gaskiya nan nemi afuwa da na zo a makare, amma ina bin ki bashin takardar nan. Daga jin maganganu da Sarkin Magani ya yi, an faɗa abubuwa da yawa, sai dai ne fatan alheri, Allah ya sa albarka. Kuma na ƙaru da maganar dambun nan da yake kuma yanzu maguzawan sun nisa, Hausawan suna nan, ba ma guje ɗaya ne yanzu mai yiwuwa sai ka je ko da yake bari in shiru kada in koma zan shiga satatima su hana ni shiga. Ina fata Allah ya sa abin da aka faɗa kowa ya mu ƙaru da shi. Kuma wani abu da zan faɗa shine, a kwanan nan mun fara ƙoƙari wajen killace waɗannan bishiyoyi da Sarkin Magani da Professor Maryam suka yi magana a jami'a. Saboda yanzu da ka rufe ido kan ka je ka buga, kan ka je New Side, za ka tarar da irin waɗannan. Amma yanzu sai ka huce Kabo baka tarar da su ba, saboda abin da muke kira wai ci gaba. Metropolitan ta koma yanzu fiye da 10 da muke gani, ta kusan dosa 20 ma. Don haka mun fara ƙoƙari na cewar za mu samu irin waɗannan itatuwa namu gaba ɗaya, za mu killace su a matsayin wani waje da za mu kira gari ko duniyar Bahaushe a Jami'ar Bayero, insha Allah. Shugaban jami'a ya amince mana, kuma har mun kafa kwamiti ƙarƙashin Farfesa Aliyu Ma'azu, za mu yi wannan aiki in Allah yarda. In Allah yarda nan gaba duk mai son maɗi za mu tanadi mai yin maɗi a wannan wurin. Duk mai son magariyar za mu tanadi mai yin magariya a wannan wajen. Bambaran nan ni ma ka banni mu bambanta da shi. Na gode ƙwarai.
Ɗan gyara da za a yi, wato shine daga Federal College of Education Kano nake. Bai kamata ga profesoshi malamai na in tashi ina ta surutu ba, amma akwai kalma ɗaya da zan faɗa tun da Allah ya sa na tashi. Ita ce a waɗannan abubuwa da profesa, waɗannan 'ya'yan itatuwa da profesa da gabata malam ya faɗa, ya kamata a zamanantar da su. Akwai wani mai kamfani a Kano, ba talla zan masa ba, amma dai dole ce ta sa zan ambace shi, mai Mamuda mai Pop Cola. Yana yin wani abin sha na da yake cewa ginger. A kasuwa in ya fito da Coca Colarsa da Fantarsa da wannan ginger, idan ka je kashe gari sai ka ga an saye wannan ginger ɗin. Wannan ya nuna idan da 'yan kasuwanmu za su zamanantar da waɗannan su aduwa, su goruba, su waye, su yi shi a matsayin abin sha na drinks na zamani irin su Rufaida, maimakon su ta danna mana askirim, wataƙila da an samu ci gaba a waɗannan 'ya'yan itatuwa ko a amfani da waɗannan 'ya'yan itatuwa. Yanzu don tsabar son sai ka sha lemu na Fanta ko Coca-Cola, mutanenmu suka dinga labtar ɗan tsami, cikinsu yana kullewa, suna mutuwa. Wannan ai masifa ce. Ya kamata a ce masu kuɗinmu na Kano su yi nazari, su haɗa kai da malamai irin waɗannan profesa da masana waɗannan 'ya'yan itatuwa na gargajiya, su dinga yi mana drinks ɗin nan, su zamanantar da shi. Wannan zai taimaka yaranmu za su dinga samun abin da zai gina musu jiki, tsofaffinmu da suke fama da hawan jini da suga da sauransu duk zai sauka.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Al'adarmu, mu riƙe al'adarmu, mu daina tumfurin baki.